Jamila, Jamila, don Allah ki saurare ni. Haba Jamila, daga magana kuma sai ki fusata?
Rashin iya magana shi ke hassada yaƙi, ya sa a yi asaran dubun rayuka da miliyoyin dukiya.
To ki haƙuri mana.
Ban cancanci haka ba.
Dama akwai wata manufar a ranki in dai har za ki fusata akan wannan maganar.
Hakan daidai ne. Tunda na zame miki tamkar kendir, ina ƙonewa domin haskaka rayuwarki.
Hello sir. A'a, ban iso ba, ina hanya ne. Okay sir. Shikenan, ba damuwa. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dole sai na koma da baya kenan. Assalamu alaikum. Laila! Laila! Gista! Gista!
Gani ranka ya daɗe.
Hajiya ta faɗa mani za ta ne?
A'a, wallahi bata gaya mun ba.
Amma ta jima da fita ne?
Eh, gaskiya ta kai wajen awa 1 fa.
Awa 1 fa kace.
Ƙwarai kuwa, ai baka daɗe da fita ba, ta yi baƙuwa suka ɗan yi hayaniya, ta fita, ita ma ta shiga ta ɗauko mayafinta ta fita.
Hayaniya kuma ita da Jamila?
Ƙwarai kuwa hayaniya, ka san fa Hajiya da mugun kishi.
Ok, bari in kira ta.
Kin kore ni a gidanki, me ya kawo ki gidana?
Lamuranki sun ƙara jefa ni cikin ruɗani bayan abin da na gani da idanuwana.
Ka ga sau huɗu ina kiranta bata ɗaga ba.
To, ranka ya daɗe, a kira Hajiya mana a sanar da ita.
Hajiya bata tafi da wayarta ba, don na ga wayar a ɗaki.
Gashi kuma kana neman taimakon ta ko?
A'a, kawai in ta dawo ko ta tambaye ka na dawo, ka ce mata ban dawo ba.
To an gama yallaɓai.
Yawwa.
Yadda ka ce haka za a yi. A dawo lafiya. A dawo lafiya.
Menene abin da ya jefa ki a cikin ruɗani a cikin wannan lamarin?
Sai dai fa duk abin da zai faru ya faru, amma akan kishi ba zan taɓa sassauta miki ba.
Haka zalika ni ma. Sai dai duk abin da zai faru ya faru. Amma kika ci mini mutunci, ba zan ɗaga miki ƙafa ba. Ina jin ki.
A dalilina za ki iya sanin halin mijina, kuma turaren da mijina ya fesa za ki iya samun irinsa a kasuwa. Amma abin tambaya a nan shi ne, ba mu da irin wannan turaren a gidanmu. Ya aka yi mijina ya samu wannan turaren a ɗan ƙanƙanin lokaci?
Laila, kina bani mamaki. Anya ke ɗin ce kuwa?
Menene abun mamaki idan na gyara aurena?
Ni ai a zatona da na je ni gidanki neman mafitan gaba za ki tambaye ni. Ba gori za ki yi mini ba.
Ba haka ba ne.
Shi kenan.
To ki haƙuri. Kin san sanin asali ne yake sa kare ya ci alli. Sanin halinki shi yasa nake taka miki birki.
Ko ma menene ki faɗa, ina jin ki.
Jamila, kin san me ya kawo ni gidanki?
Kin biyo Jamilu ne ki ga ina ne zai kai ni?
Ya aka kika san haka?
A lokacin da nake shiga mota, na hango ki a nafi, kina kallon mu.
To me ya haɗa ki da Jamilu?
Laifi ne idan ya rage mini hanya a matsayina na aminiyar matarsa?
Har ga Allah na zo ne domin na baki haƙuri, sai kuma idanuwata suka yi tozali da ke da Jamilu. Ya aka yi kuka haɗu da shi bayan kuma ya baro ni ni da ke a gida?
Faɗa muka yi da mai nafe, shi kuma ya ganni ya rage mini hanya.
Jamila, ina tsoron ki wajen iya makirci.
To ko za mu nema miki majanyi ne ki goye shi duk inda za ki je sai ki tafi da shi saboda kar wata ta ƙwace miki shi.
Ba. Yanzu dai labarin magani na bashi ya ci.
Ba zan sake shiga lamuranki ba.
Me yasa?
Saboda kwata-kwata baki yarda da ni ba.
Shikenan daga cin maganin ba wani bayani kawai?
Ai iya wannan kishin naki ya isa ya mallaka miki Jamilu, saboda babu wata mace da za ta yi marmarin shiga gidanki matuƙar bata shirya ba.
Akwai wani aiki da na shiga uku. Na manta wayata. Kin ga za mu ƙarasa magana a wayata.
Baki shiga uku ba tukunna. Mu zuba mu gani. Da za ka yi haka, da ban san irin daɗin da zan ji a cikin raina ba. Amma fa kar ka sauya min tunani. To shi kenan. Na gode. Mugun tafki, ƙaramin matsinci yake ci.
Hello Gista. Ina son ganin ka.
Yawwa. Assalamu alaikum. Ranki ya daɗe gani.
Da Allah in tambaye ka mana.
To ina ji.
Da na fita Jamilu ya dawo ne?
Eh, a'a bai shigo ba.
A'a Gista, kar ka mun ƙarya.
Eh, gaskiya nake gaya miki bai shigo ba.
Ɗazu da ya fita ya manta hard disk ɗin shi a kan gado, kuma na dawo ban gani ba, waye ya ɗauka kenan?
Eh, gaskiya Hajiya Oga ya shigo. Amma ya ce da ni ko kin tambaye ni in ce miki bai shigo ba. Amma ki yi haƙuri.
Shikenan, je ka kawai.
Na ce Hajiya, ɗan abin karyawan bai saura ba ne? Wallahi tun safe ba abin da na sa a cikina. Wallahi.
Ka je akwai sakwara a kan dining, amma kar ka taɓa miyan.
To Hajiya, ni ba akuya ba a ce in ɗau tuwo ba miya.
Idan ba za ka ci ba ka fita ka bani guri.
To, to, to shi kenan. To, to. Gado ba na uwarka ba ka samu allura ai ka gode wa Allah.
Da za ki bani dama da na miki yar wata tambaya guda ɗaya.
Allah ya sa ina da amsan tambayarka.
Me yasa kika damu da na zo gidanki? Ki yi magana, ina jinki.
Kawai dai.
Ina jinki, amma fa kar ki manta ni mijin ƙawarki ce.
To ai bikin magaji baya hana na magajiya.
Me hakan yake nufi?
Kana ganin ya dace na yi ci gaba da zama a haka ban yi aure ba saboda kai mijin ƙawata ce?
Jamila, in na fahimce ki, so kike in sama miki mijin aure kamar yadda kika ba da ni ga ƙawarki na aura ko?
Zan ji daɗin hakan.
Me abun daɗi don na sama miki miji?
Shi ya fi komai tsada a wannan zamanin. Wanda zai riƙe ka amana ya kuma yi haƙuri da matsalolinka shine mai wahalan samu.
Me yasa kike wannan tunani?
Daga lokacin da kuka yi aure, da kai da ƙawata Laila, ba a taɓa jin kanku ba har yanzu, har tsawon shekara 6, duk da matsalan rashin haihuwa da take da shi.
A'a, kinga ba ita ce ba ta haihuwa ba, ni ne ƙwan haihuwa na ba su da ƙarfi.
Ni ce fa Jamila, ƙawar Laila, wacce kowane irin sirrin juna mun sani.
Me kike nufi da haka?
Abin da nake nufi a nan, ina yi wa rayuwata fatan samun miji na gari, mai hali irin naka.
Menene abun burgewa kuma cikin halayena?
Baka da makusa a halayenka Jamilu. Kana da muhimman abubuwa da kowace mace za ta so ka kasance aljannanta a duniya.
Wasu irin abubuwa ne mata suke buƙata a gun namiji?
Jamilu, ka yi nasara. Kana da kuɗi, duk da ni ma ban rasa kuɗin ba. Miji na rasa.
Jamila, wannan yabo haka sai ka ce na baki lada?
Amma kai, babu rashi a gidanka. Halittarka ta cika, babu makusa a tattare da kai. Muryarka tana fita daidai da umarnin zuciyarka, haƙurinka kuma daidai da natsuwarka. Ga ka da gaskiya da kuma riƙon amana. Mu kuma mata babu mijin da muke burin samu sama da irinka.
Jamila, wannan yabo haka sai ka ce na baki lada?
Ai ka jima da biya tun da ka riƙe ƙawata amana.
To in dai haka ne, zan ƙara zage damtse in ga cewa wannan yabo a ci gaba da bina.
Ina ma a ce Laila ta mallaka mini kai, ni kuma sai na mallaka mata dukiyata.
Inda ke ce Laila, me zai faru?
Zan yi ƙoƙarin nusar da kai daga tunanin kowace ‘ya mace. Zan kasance kullum cikin binciken rayuwar salihan mata. Domin kullum zan kasance mai buɗe maka sabon shafin soyayya da zai hana ka ganin kowace ‘ya mace da gashi.
To, Laila tana iyakan ƙoƙarinta, sai dai matsalar kawai zafin kishi.
Idan na samu miji mai irin ɗabi'unka kuma mai irin sunanka, kaga za a kira mu Jamila da Jamilu.
Ni zan wuce, sai wani lokaci.
Gashi kuma kana ɗebe min kewa wallahi. Idan ka tafi ban san yaya zan yi ba.
Ba damuwa, zan sake ware miki wani lokaci na musamman mu zo mu yi hira da ke.
Jamilu, a baya na yi zaton dukiya shine cikon burin kowace ‘ya mace. Sai daga baya na gane cewa miji na gari shine burin kowace ‘ya mace. Ina ma ina da damar dawo da baya gaba, da na yi amfani da abin da na mallaka, da ban yi garajen jefar da shi ba.
Jamila so na take yi, sai dai kuma ban san wani muhalli zan ba ta zuciyata ba. Zan ga ruwan da zai kashe wannan matsifar tsakaninta da Laila.
رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا.
Ka ci?
Hajiya, na cinye kuwa.
Har da miyan ka ci?
Tasma kuwa. Aikin daɗe baki girki mai daɗi irin wannan karan ba. Ga kuma yankan nama zuƙu-zuƙu.
To yanzu ya matsayina yake da kai?
Ya
Safiya. Da fatan ka tashi lafiya. Dama na ji wasu masana suna cewa ya kamata ka yi wa mijinka ko wanda kake so wani abu wanda zai faranta mai zuciya. Musamman kamar yadda na ji wasu likitoci suna cewa ya kamata mutum ya sha ruwa masu sanyi kafin ya ci wani abu. Shi yasa ni ma na kama ruwa tun da safe.
Wadda kuke?
Kai mana.
Ki riƙe wannan. Amma ki kasa yin sallama. Wanda ita ce cikon addini ga musulmi. Kuma na ji kin yi magana akan likitoci. Ya kamata ki je su binciki ƙwaƙwalwarki. Sannan su fahimtar da ke yadda ake gane wanda kake so da kuma wanda yake son ka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ha yaya Habib.
Khalid.
Ana hutawa ko? Ok, to yayi. Na ma sa kana ciki.
Ai
Yawwa, dama ina cewa in same ka. Dan na ga kwana biyun nan gabaki ɗaya ka sauya ba kamar yadda na san ka tun zuwan ka ba. Na ce ko lahiya?
Eh, dole ka ga haka, Khalid. Domin Hajiya ce take so ta haɗa ni aure da Fadila.
Fadila?
Kwarai. Kuma ka san Hajiya in ta kafe kan abu, ba ka zo mata da shawara. Bale har ka canza mata ƙuduri.
Haka ne. To kai, sai na ga tun da baka so, ai ba dole ba ne. Wai shi yaushe ne iyaye za su gane shi zaman aure ana son a yi shi ne fa kana so ana son ka. Ka fahimta? Amma ni abin da nake so yanzu ta ɓangare na, zan bi duk hanyar da zan bi don ganin cewa na ba da gudunmuwa maganar nan an fasa ta. Amma kuma duk da haka a nawa tunanin ganin nake da ƙyar inda sa hannun Alhaji cikin lamarin nan, dan in akwai sa hannun shi gaskiya akwai matsala. Amma abin da nake so yanzu, kai ma ka yi ƙoƙari ka samu Alhajin don ku fahimci juna ka kwatanta mishi. Amma in ba haka ba to gaskiya kullum magana tana nan yadda take, tunda Hajiya ka san halin su, ko ba haka ba? Kuma ni dai iya ƙoƙari ni ta ɓangare na zan ba da gudunmawa don ganin cewa maganar nan gabaki ɗaya babu ta.
Okay.
To na gode.
Na gode.
Yanzu ina so in je don saboda Hajiya suka aike ni, ka san halin su. To babu.
Hajiya, kin ga zuwa Habib kasuwanci na sai ƙara ci gaba suke.
Da yake Alhaji ka san Habib yana da kula sosai.
Hakika haka ne da kika faɗa.
Dama kuma ina son gaya maka wata magana.
To.
Ya kamata a ce Habibu ya yi armi saboda ya ƙara samun natsuwa. Kuma ka ga Khalid na duk da yake bai kai natsuwa Habibu ba.
Hakika gaskiya kika faɗa. Ni ma abin yana cikin raina. Amma ina da wasu harkoki a gabana. Insha Allahu daga baya ma yi zancen.
Allah ya kai mu lokacin.
Amin Hajiya, amin.
Ƙarya kike yi wallahi, kamar ni za ki ce ban kai Habibu ya soya din ba ne, na fahimci reni ne kawai yake tsakanina.
Ke dakata, in dai ke kin cika cikakkiyar mace, to ki sa salo da hikima da dabaru irin na cikakkun mata, ki jawo hankalin Habib ya faɗa soyayya da ki.
To bari ki ji, babu boka, babu malam, babu taimakon kowa a cikin gidan nan ko da Hajiya da Alhaji. Kina shi kuma kina gani gaban ki babu yadda za ki sai Habibu ya aure ni.
To bari ki shi, ni kuma daga ranar na miki alƙawarin cewa ko da ruwa kika ce na baki a baki sai na baki. Ina mai tabbatar miki da cewa daga ranar reni ya hita tsakanina da ki.
Gaskiya a kullum har matsuwa nake in ga dare yayi dan na ga tauraruwa ta ta fito.
Kamar yadda kullum baka da bambanci da wata a gurina.
A koda yaushe in na zauna sai in ga an yi dare don wata da taurari kamar Habib da Nabil.
A duk lokacin da na tuna da ke, sai na ji baƙin ciki da damuwa sun rabu da jikina, yayin da farin ciki da walwala da nishaɗi ke ziyarto ni. Sannan ina ma Allah godiya da ya bani mace kamila mai kamun kai da kuma sanin ya kamata a zamantakewa ta rayuwa.
Ka daina zuga ni haka mana. Ni ma a koda yaushe kan jin abubuwan da kake shi, amma ka gafarce ni. Akwai ranar da za ta zo zan tsani in gane ka gabana.
Wace rana ce?
Ranar aurenmu mana.
Aurenmu?
Eh mana, ranar aurenmu. Na tsani in gane ka gabana, abokanin wasanka su dinga ce maka angon mai gujiya.
An ji sai me in an ce angon mai gujiya. A taƙaice dai kin rama kenan.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Sannu da wuta.
Barka sani.
Dama na ji an ce ka je wajen aiki ne. Shi yasa na shirya maka madara saboda na san kana son ta sosai, musamman a gida.
Eh, gaskiya ne abin da ka faɗa. Sai dai yanayin da nake ciki a yanzu na rage shan abubuwa masu zaƙi. Saboda haka ki je kawai, na gode. Eh, ki ji ba? Idan kin shiga cikin Firdaus ta kawo min ruwa da Allah.
Ga wayarka ka manta a ciki, ana ta kira.
Okay.
Yayi Habib.
Eh?
Duk da masana suna cewa garin masoyi baya nisa. Kuma sannan abin da kake so bai kamata a ce yana baka wahala ba.
Na gode wa Allah da ka fahimci haka. Ki je ki duba wani shafin sun ce ya kamata ka damu da wanda ya damu da kai ba dan cikon manufa ba.
Na ji, ni me na rasa? Ko me ya rage min wanda mata suke da shi wanda bani da shi? Ya kamata ka gane, shi so da kake magana. In ka ga dama sai ka ce kana son wancan, in ka ga dama ka ce ba ka son wancan. Saboda zuciya ta ka ce ba ta wani ba.
Ke, kin ko san darajar so? To ki je ki sayi littafin da yake magana akan so ko kuma soyayya. Saboda na fahimci gaba ɗaya biki san shi ba. Kawai sunan shi ke ji. Kinga, da Allah ya haƙuri. Bana da lokacin maganar ki saboda ina da muhimman abubuwa da zan yi. Ce ki bani wuya.
Oke, har kun taho? Allah kawo ku lahiya, Alhaji. To a ce ma Khalid, Firdausu ta ce in kun zo Tesawa don Allah ku biyo mata da riɗin nan da kuka ci. Oke, to babu laifi. Allah ya kawo ku lafiya.
To Habib, ya abincin ya dai ko? Saboda na san ɗiyata Fadila ta iya abinci.
Umma kenan. Ai wani abincin ma sai bayan an yi auren mu sannan za ku sha shi.
Allah Fadila.
Sosai. Ana sara inda ba gaba.
Ki kika ce?
A'a Hajiya, ban ce ko mace ne dan mata ta nemo wani rammaji a kasuwa bata samu ba.
Wani irin rammaji ne wanga?
Mai yiwuwa tana sauri ne, ba ta sa natsuwa da za su samun shi ba.
Habib kenan. Zo mu je, in ka gama zan baka sako ka kai ma Hajiya Aisha.
Ok. Dama na gama. Yanzu nake cewa zan fita.
A yanzu dai iska na wahalar da mai kayan kara.
Ki sha kunumin ki, bar sauri. Ai sannu ba ta hana zuwa. Kuma da tsatsawa gulbi yake cika.
Ke ni fa sauraron ke kawai nake. Sai wani gabza gujiya kike. Har kirari kike daɗi gare ta ko? To bari in gaya miki abinda baki taɓa sani ba, yau za ki sani. Gujiyar da kike ci ba ta kowa ba ce, ta matar da Yaya Habib ke so zai aura ce. Dan Yaya Habib yana da budurwa. In za ki canza salo ma ki canza. Kin ga tafiya ta, ni na bar ki lahiya.
Amal, me ke faruwa ne? Kin shigo rai a ɓace. Wani abin da aka miki makarantar nan? Ba magana nake miki ba, sai zuba ido kike kina kallo na. Iman ke. Ya ina muku magana ba ɗaya wanda zai iya bani ansa. Me ke faruwa ne makarantar nan? Amal ta shigo rai ɓace, ina tambayar ta ita bata bani ansa ba, ke bani ansa, me ke faruwa ne?
Wallahi momi, ina da gajiya kuma ga yunwa ina ji.
Amal, to ko ke ma yin wace kika taho da ita? Shi yasa duk kika bi kika babbata rai haka.
Wallahi mama, ni ba yunwa nake ji ba, kwata-kwata karatun ne makarantar ba daɗi.
To, karatu ba daɗi? Kuma sai ki shigo rai a ɓace. Ha? Ai kowa haƙuri ne yake da makarantar nan ko? Ba daɗi ke gare ta ba, haƙuri ne ake har a cin buri. Amma sai a shigo rai ɓace. To Allah ya kyauta.
Kenan ba damuwa. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dole sai na koma da baya kenan. Assalamu alaikum.
Laila! Laila! Gista! Gista!
Gani ranka ya daɗe. Hajiya ta faɗa mana za ta ne?
A'a, wallahi bata gaya mun ba.
Amma ta jima da fita ne?
Eh, gaskiya ta kai wajen awa 1 fa.
Awa 1 fa kace?
Ƙwarai kuwa, ai baka daɗe da fita ba, ta yi baƙuwa suka ɗan yi hayaniya, ta fita, ita ma ta shiga ta ɗauko mayafinta ta fita.
Hayaniya kuma ita da Jamila?
Ƙwarai kuwa hayaniya, ka san fa Hajiya da mugun kishi.
Ok, bari in kira ta.
Kin kore ni a gidanki, me ya kawo ki gidana?
Lamuranki sun ƙara jefa ni cikin ruɗani bayan abin da na gani da idanuwana.
Ka ga sau huɗu ina kiranta bata ɗaga ba.
To ranka ya daɗe, a kira Hajiya mana a sanar da ita.
Hajiya bata tafi da wayarta ba, don na ga wayar a ɗaki.
Gashi kuma kana neman taimakon ta ko?
A'a, kawai in ta dawo ko ta tambaye ka na dawo, ka ce mata ban dawo ba.
To an gama yallaɓai.
Yawwa.
Yadda ka ce haka za a yi. A dawo lafiya. A dawo lafiya.
Menene abin da ya jefa ki a cikin ruɗani a cikin wannan lamarin?
Sai dai fa duk abin da zai faru ya faru, amma a kan kishi ba zan taɓa sassauta miki ba.
Haka zalika ni ma, sai dai duk abin da zai faru ya faru. Amma kika ci mini mutunci ba zan ɗaga miki ƙafa ba. Ina jin ki.
A dalilina za ki iya sanin halin mijina, kuma turaren da mijina ya fesa za ki iya samun irinsa a kasuwa. Amma abin tambaya a nan shi ne, ba mu da irin wannan turaren a gidanmu. Ya aka yi mijina ya samu wannan turaren a ɗan ƙanƙanin lokaci?
Laila, kina bani mamaki. Anya ke ɗin ce kuwa?
Menene abin mamaki idan na gyara aurena?
Ni ai a zatona da na je ni gidanki neman mafitan gaba za ki tambaye ni. Ba gori za ki yi mini ba.
Ba haka ba ne.
Shi kenan.
To ki haƙuri. Kin san sanin asali ne yake sa kare ya ci alli. Sanin halinki shi yasa nake taka miki birki.
Ko ma menene ki faɗa ina jin ki.
Jamila, kin san me ya kawo ni gidanki?
Kin biyo Jamilu ne ki ga ina ne zai kai ni?
Ya aka yi kika san haka?
A lokacin da nake shiga mota, na hango ki a nafi, kina kallon mu.
To me ya haɗa ki da Jamilu?
Laifi ne idan ya rage mini hanya a matsayina na aminiyar matarsa?
Har ga Allah na zo ne domin na baki haƙuri, sai kuma idanuwata suka yi tozali da ke da Jamilu. Ya aka yi kuka haɗu da shi bayan kuma ya baro ni ni da ke a gida?
Faɗa muka yi da mai nafe, shi kuma ya ganni ya rage mini hanya.
Jamila, ina tsoron ki wajen iya makirci.
To ko za mu nema miki majanyi ne ki goye shi duk inda za ki je sai ki tafi da shi saboda kar wata ta ƙwace miki shi.
Ba. Yanzu dai labarin magani na bashi ya ci.
Ba zan sake shiga lamuranki ba.
Me yasa?
Saboda kwata-kwata baki yarda da ni ba.
Shikenan daga cin maganin ba wani bayani kawai?
Ai iya wannan kishin naki ya isa ya mallaka miki Jamilu saboda babu wata mace da za ta yi marmarin shiga gidanki matuƙar bata shirya ba.
Akwai wani aiki da na shiga uku. Na manta wayata. Kin ga za mu ƙarasa magana a wayata.
Baki shiga uku ba tukunna. Mu zuba mu gani. Da za ka yi haka, da ban san irin daɗin da zan ji a cikin raina ba. Amma fa kar ka sauya min tunani. To shi kenan. Na gode. Mugun tafki, ƙaramin matsinci yake ci.
Hello Gista. Ina son ganin ka.
Yawwa.
Salamu alaikum. Ranki ya daɗe gani.
Da Allah in tambaye ka mana.
To, ina ji.
Da na fita, Jamilu ya dawo ne?
Eh, a'a, bai shigo ba.
A'a Gista, kar ka mun ƙarya.
Eh, gaskiya nake gaya miki, bai shigo ba.
Ɗazu da ya fita ya manta hard disk ɗin shi a kan gado, kuma na dawo ban gani ba, waye ya ɗauka kenan?
Eh, gaskiya Hajiya, oga ya shigo. Amma ya ce da ni ko kin tambaye ni in ce miki bai shigo ba. Amma ki yi haƙuri.
Shikenan, je ka kawai.
Na ce Hajiya, ɗan abin karyawan bai saura ba ne? Wallahi tun safe ba abin da na sa a cikina.
Ka je, akwai sakwara a kan dining, amma kar ka taɓa miyan.
To, Hajiya, ni ba akuya ba a ce in ɗau tuwo ba miya.
Idan ba za ka ci ba, ka fita ka bani guri.
To, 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 shi kenan.
Allah ya sa ina da amsan tambayarka.
Me yasa kika damu da na zo gidanki?
Kawai dai.
Magana, ina jinki. Ina jinki, amma fa kar ki manta, ni mijin ƙawarki ce.
To ai bikin magaji baya hana na magajiya.
Me hakan yake nufi?
Kana ganin ya dace ne ci gaba da zama a haka ban yi aure ba saboda kai mijin ƙawata ce?
Jamila, in na fahimce ki, so kike in sama miki mijin aure kamar yadda kika ba da ni ga ƙawarki na aura ko?
Zan ji daɗin hakan.
Me abun daɗi don na sama miki miji?
Shi ya fi komai tsada a wannan zamanin. Wanda zai riƙe ka amana ya kuma yi haƙuri da matsalolinka shine mai wahalar samu.
Me yasa kike wannan tunani?
Daga lokacin da kuka yi aure da kai da ƙawata Laila, ba a taɓa jin kanku ba har yanzu, har tsawon shekara 6, duk da matsalan rashin haihuwa da take da shi.
A'a, kinga ba ita ce ba ta haihuwa ba, ni ne ƙwan haihuwa na ba su da ƙarfi.
Ni ce fa Jamila, ƙawar Laila, wacce kowane irin sirrin juna mun sani.
Me kike nufi da haka?
Abin da nake nufi a nan, ina yi wa rayuwata fatan samun miji na gari mai hali irin naka.
Menene abun burgewa kuma cikin halayena?
Baka da makusa a halayenka, Jamilu. Kana da muhimman abubuwa da kowace mace za ta so ka kasance aljannanta a duniya.
Wasu irin abubuwa ne mata suke buƙata a gun namiji?
Jamilu, ka yi nasara. Kana da kuɗi, duk da ni ma ban rasa kuɗin ba. Miji na rasa.
Jamila, wannan yabo haka sai ka ce na baki lada?
Amma kai babu rashi a gidanka. Halittarka ta cika. Babu makusa a tattare da kai. Muryarka tana fita daidai da umarnin zuciyarka. Haƙurinka kuma daidai da natsuwarka. Ga ka da gaskiya da kuma riƙon amana. Mu kuma mata babu mijin da muke burin samu sama da irinka.
Jamila, wannan yabo haka sai ka ce na baki lada?
Ai ka jima da biya tun da ka riƙe ƙawata amana.
To in dai haka ne, zan ƙara zage damtse in ga cewa wannan yabo ya ci gaba da bina.
Ina ma a ce Laila ta mallaka mini kai, ni kuma sai na mallaka mata dukiyata.
Inda ke ce Laila, me zai faru?
Zan yi ƙoƙarin nusar da kai daga tunanin kowace 'ya mace. Zan kasance kullum cikin binciken rayuwar salihan mata. Domin kullum zan kasance mai buɗe maka sabon shafin soyayya da zai hana ka ganin kowace 'ya mace da gashi.
To, Laila tana iyakan ƙoƙarinta, sai dai matsalar kawai zafin kishi.
Idan na samu miji mai irin ɗabi'unka kuma mai irin sunanka, kaga za a kira mu Jamila da Jamilu.
Ni zan wuce, sai wani lokaci.
Gashi kuma kana ɗebe min kewa wallahi.
Idan ka tafi ban san yaya zan yi ba.
Ba damuwa, zan sake ware miki wani lokaci na musamman mu zo mu yi hira da ke.
Jamilu, a baya na yi zaton dukiya shine cikon burin kowace 'ya mace. Sai daga baya na gane cewa miji na gari shine burin kowace 'ya mace. Ina ma ina da damar dawo da baya gaba, da na yi amfani da abin da na mallaka. Da ban yi garajen jefar da shi ba.
Jamila so na take yi, sai dai kuma ban san wani muhalli zan ba ta zuciyata ba. Zan ga ruwan da zai kashe wannan matsifar tsakaninta da Laila.
رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gista! Gista! Jista ka ci?
Hajiya, na cinye kuwa.
Har da miyan ka ci?
Tasma kuwa.